Kano, Injiniya Muhammad Tukur. Injiniya, barka da wannan lokaci. Mun same ka a nan ma'aikatar nan ta hana cin hanci da kuma karɓar ƙorafe jihar Kano. Me ka duba ne?
To, na farko dai akwai waɗansu motoci na hukumar kwashe shara ta jihar Kano wanda a gwamnatin baya suka yi ɓatan dabo. To kuma mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ba da umarni cewa a nemo wannan motoci duk inda suke a dawo da su don al'ummar jihar Kano su amfane su. To cikin ikon Allah da taimakon su official na anti-corruption ake ta dawo da su kaɗan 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 kaɗan. Yanzu a nan inda muke tsaye akwai motoci 12 an dawo da su. Yanzu abin da ke gaba, mu je mu kirawo masu gyare-gyaren motoci su zo su duba lafiyarsu. Sannan kuma su waɗanda suka saye su, ita wannan hukuma ita take da alhakin tambayar su me ya faru, a ina aka faro maganar da kuma ina ta ƙare. To daga nan kuma sai su ɗauki hukuncin da ya dace akan wannan mutanen wanda suka salwantar da dukiyar al'umma suka ba kansu.
Muna godiya.